5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da yammaci, ga kanin labaran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci bincike na musamman kan har-haren sojojin Najeriya da na Chad da suka kashe ɗimbin fararen hula a makon jiya. Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana aniyar Faransa wajen aiki da kowace ƙasa a Afirka don taimakon juna a mabambantan ɓangarori. Trump ya sauka a Beijing gabanin ganawa da shi a ziyarar da ya faru a China don tattauna batutuwa masu cike da sarƙaƙiya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci gudanar da bincike na musamman game da kisan fararen hular da aka samu a arewacin Najeriya bayan har-haren da dakarun ƙasar da na Chad suka kai kan 'yan ta'adda. Ka misali na ɗauke da cigaban labaran.
Rahotanni sun nuna cewar masunta da dama ne suka rasa rayukansu a harin da sojojin Chadi suka kai yankin tafkin Chadi, waɗanda mahukunta N'Djamena suka zarga da taimakawa 'yan ta'addan Boko Haram. A cikin sanarwar da Volker Turk ya fitar, ya ce akwai buƙatar a gudanar da bincike na musamman kan yadda aka kashe fararen hula a harin da jirgin saman sojin Najeriya ya kai kasuwar Tumfa da ke yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, wanda rahotanni suka ce sama da mutum 100 suka rasa rayukansu. Kafin wannan kira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, dama an ji ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International na yin Allah wadai da wannan hari, kamar da yadda shugaban ƙungiyar a Najeriya Malam Isa Sunusi ya bayyana mana.
Muna Allah wadai da irin wannan abu da sojojin Najeriya suke, domin bai kamata a ce ana kashe fararen hula da dan su ake yin wannan aiki na tsaro ba. Domin ba yadda za ka yi ka kai hari cikin kasuwa, kasuwa irin ta mako ta ƙauye, ba yadda za a ce duk kasuwan nan masu laifi ne. Idan kuwa haka ne, to babu wani dalilin da zai saka buɗe wuta ta sama akan mutane. Ya kamata waɗanda suke da laifin a zaƙulo su ta hanyar da ta dace, a yi musu hukuncin da ya kamata.
To sai dai a martanin da rundunar sojin Najeriya ta fitar, ta ce babu wasu hujjoji da ke tabbatar da cewar harin na Zamfara ya shafi fararen hula, don a cewar sanarwar da kakakin shalkwatar rundunar tsaron ƙasar ya fitar, sun gudanar da aikin ne bisa ƙa'idar aikin soji ta ƙasa da ƙasa.
To a Najeriya, gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ce zai baiwa jami'an tsaro umarnin harbe duk wanda aka samu yana lalata amfanin gona. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan yayin wani taro kan tsaro a Jos, fadar gwamnatin jihar, jiya Talata, ya ce lokacin kama masu laifi a jiharsa ana kai su Abuja ya wuce. Ga kaɗan daga kalamansa.
The days when criminals were arrested and taken to Abuja is over.
Lokacin kama masu aikata laifuka ana turawa Abuja ya wuce. Ina baiwa hukumomin tsaro umarni mai ƙarfi: daga yanzu duk wanda aka samu yana lalata gonaki maƙiyin jihar Filato ne, don haka ina ba da umarnin a harbe shi kawai, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Tsagwaron mugunta ne a ɗauki ran mutum kawai saboda an kashe ko sace shanu. Babu yadda za a iya kwatanta ran ɗan adam da kowane adadi na shanu. Idan har kana da gaskiya an sace maka shanu, to a sanar da mu. Idan har ba mu iya ganowa ba, to sai mu biya. Amma lokaci ya yi na kawo ƙarshen wannan shirman.
Time has come when this nonsense has to stop.
Fassarar kalaman gwamnan jihar Filato. Babbar kotun Najeriya da ke zamanta a Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 75 ga tsohon ministan lantarki na ƙasar Sale Mamman bayan samunsa da laifin wawushi dukiyar da yawanta ya kai naira biliyan 33 da miliyan 800. Kotun ta yanke hukuncin ne a safiyar yau Laraba yayin shari'ar da ba a ga fuskar Sale Mamman a gaban alkali ba. A shari'ar da tun farko EFCC ta jagoranci shigarwa gaban kotun kan tuhume-tuhume 12. Sale Mamman dai ya riƙe mukamin minista ne a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To wata mata da aka bayyana sunanta da Maryam Muhammad ta banka wa kishiyarta Firdausu Musa da yaranta biyu ta a unguwar Hotoro da ke jihar Kano a Najeriya. Rahotanni sun ce tuni jami'an tsaro suka kame wadda ake zargi da wannan aika-aika, yayin da Firdausu da yaranta biyu Khadija ya mai Shekaru 7 da Ismail Ya'u mai shekaru 3 ke karɓar kulawar gaggawa a asibiti. Bayanai sun ce da tsakar daren Litinin da ta gabata ne Maryam ta watsa fetur tare da kunna wuta a ɗakin kishiyar tata. A ranar 13 ga watan Mayu na kowace shekara ake gudanar da bikin mata a Jamhuriyar Nijar, wanda aka kaddamar shekaru 34 da suka gabata domin tunawa da wata ƙasaitacciyar zanga-zanga da matan ƙasar suka gudanar da nufin neman a ƙara musu yawan kujerun wakilci a babban taron muhawara na ƙasa, wato Conference National, wanda ya kai ga mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Madam Mariama Abdurrahman ɗaya ce daga cikin shugabannin ƙungiyoyin mata a yankin Agadas a Jamhuriyar Nijar, ta bayyana mana muhimmancin wannan rana.
Sallah ce wadda take da tarihi saboda baban zaba aka doke ta 13 mata ne na Nijar gaba ɗaya su tashi suka yi March 13 mai 1991, suka nemi incin su wanda za su shiga d'abord préparation na Conférence Nationale Souveraine. Daga nan ne 13 mai aka yi institution ta ita Journée Nationale de la Femme a 1992. Tun lokacin nan mata sun samu gaba, sun ci gaba sosai, saboda ko ina akwai representation na mata. Ko ina, kowace ma'aikata in ka tafi ka ga mace, ko ina in ka je ka ga mace. Wannan incin nan na mata na Nijar, mata ne suka nema musu su cikin ranar nan ta 13 mai 1991. Kuma yau, masha Allah, gaskiya mu a wurin mu an ci gaba.
Kalaman Madam Maryama Abramin, ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyoyin mata a Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta sake dakatar da wasu ƙungiyoyin fararen hula 247, adadin da ke mayar da yawan ƙungiyoyin da ƙasar ta dakatar kawo yanzu zuwa fiye da 900. Bayanai sun ce ƙungiyoyin da wannan dakatarwa ta shafa sun ƙunshi masu aiki a ɓangarorin lafiya da ilimi da kare haƙƙin mata, sai kuma na ɓangaren noma, kana muhalli da al'adu da kuma wasanni. Gwamnatin Ghana ta sanar da shirin fara aikin kwashe 'yan ƙasar 300 daga Afirka ta Kudu bayan tsanantar hare-haren ƙin jinin baƙi, musamman 'yan ƙasashen kudu da Saharar Afirka da ke cirani a ƙasar. Cikin wani saƙo da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta wallafa a shafinta na X, ta rawaito Minista Samuel Ablakwa na cewa cikin sauri za su faro wannan aiki don baiwa jama'ar su kariya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasar na a shirye domin yin hulɗa da kowace ƙasa ta Afirka don bayar da horo ga jami'an tsaronsu ko kuma taimakawa don yaƙi da ayyukan ta'addanci. A zantawarsa da Radio France International da kuma France 24 a gefen taron da aka kammala jiya Talata a birnin Nairobi, Kenya, Macron ya ce yanzu haka akwai irin wannan alaƙa tsakanin Faransa da wasu ƙasashe da dama na nahiyar. Ga dai abin da shugaba Macron ke cewa.
Quand des pays africains viennent vers la France et qui disent: nous, on a un problème.
Idan ƙasashen Afirka suka gabatar mana da irin matsalolin da suke fuskanta, kamar ta'addanci da kuma fashi a kan teku, nan take za mu zauna da su domin duba yadda za mu taimaka a magance matsalar tare. Irin wannan alaƙa ce ke tsakaninmu da Ghana da Benin da ƙasashen gaɓar tekun Gini da ke fama da matsalar 'yan fashin kan ruwa waɗanda ke cutar da tattalin arzikinsu. Akwai wasu ƙasashe kuwa da suka nemi tallafin makamai da kuma horas da soja daga gare mu, misali Masar. Saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa kowace ƙasa ta Afirka za ta iya tunkarar mu don ƙulla irin wannan alaƙa. Waɗannan ƙasashe suna mu'amala da Faransa ne a yanayi na mutunta juna, yayin da wasu ke ganin cewa ta hanyar ƙin rashin mutunta Faransa ne za a bayyana ka a matsayin cikakken Ba'afirke. Wannan ita ce ɗabi'ar da sojojin da suka ƙwaci mulki ke tallatawa. Alhali kuwa ya kamata a mutunta juna ne.
Bah non, le respect, c'est réciproque. Nous aussi, on veut être respectés.
Fassarar kalaman shugaba Emmanuel Macron. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya sanar da shirinsa na zuba sabon jarin dala biliyan 45 a nahiyar Afirka daga yanzu zuwa shekarar 2030. Dangote ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron ci gaban ƙasashen Afirka da Faransa wanda ya gudana a birnin Nairobi, Kenya. Hamshakin attajirin Afirkan ya kuma tabbatar da cewa a wannan shekarar ce zai fara aikin gina matatar mai kwatankwacin wacce ya yi a Najeriya a yankin gabashin Afirka. Ga dai jawabinsa.
A baya mun tafka kurakurai da dama.
Inda muka dogara da 'yan ƙasashen waje su zo su gina mana nahiyarmu. Hakan ba wata matsala ba ce. Dole ne mu shige gaba. Abin da ke jawo hankalin masu zuba jari daga ƙetare shine masu zuba jari na cikin gida. Sai ya sa mu ke zuba jari mai yawa. Ba wai kawai muna zuba jari mai yawa ba ne. Gaskiyar lamarin shine muna ƙoƙarin tabbatar da mun samar da dukkanin abin da ake buƙata a Afirka. Sannan ina da yaƙinin cewa masu zuba jari daga waje za su shigo. Na yi alƙawarin daga shekarar 2026 zuwa 2030 za mu zuba sabon jarin dala biliyan 45. Hakanan shugaba ya yi magana game da matatar man fetur ta gabashin Afirka. Za a fara aikinta a wannan shekara.
It will happen, it will start this year.
Fassarar kalaman attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote. Shugaba Emmanuel Macron ya samu kyakkyawar tarba daga Prime Minister Abiy Ahmed a Addis Ababa a ziyarar da shugaban na Paris ya faro yau Laraba, a wani yunkuri na ƙarfafa alaƙa tsakanin Faransar da Habasha. Wani ne karo na uku da Macron ke kai ziyara Habasha daga shekarar 2019 kawo yanzu, lamarin da ke sake fayyace karfafuwar alakar ƙasashen biyu a fannoni da dama. Macron, wanda ya yada zango a Habashan bayan kammala taron kawancen Faransa da nahiyar Afirka da ya gudana a Kenya. Shugaban Amurka Donald Trump ya isa birnin Beijing na China a wata ziyarar aiki mai cike da sarƙaƙiya da ake sa ran za ta tsara makomar dangantaka tsakanin manyan ƙasashen biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin ziyarar ta yini biyu, ana sa ran shugaban na Amurka Donald Trump ya yi tattaunawa mai mahimmanci da takwaransa na China Xi Jinping a Beijing, wanda rikicin kasuwanci da batun Taiwan, hamayyar fasahar AI da kuma uwa uba rikicin Iran za su bi ɗaukar hankali. Rahotanni sun ce shugaba Trump na tare da rakiyar manyan 'yan kasuwa da shugabannin manyan kamfanonin fasahar Amurka a ziyararsa ta farko zuwa China cikin shekaru 10, wato tun daga shekarar 2017. Tun a ranar 31 ga watan Maris aka tsara Trump zai je Beijing, amma aka soke saboda yaƙin Iran. Yayin da ake ganin ɓangarorin biyu za su yi ƙoƙarin daidaita dangantakarsu bayan shekaru na takaddama kan haraji da takunkumi da kuma gasa. China, wadda ke kan gaba cikin ƙasashe da ke goyon bayan Iran, ta yi ɗari-ɗari da batun ganawar, sai da a farkon makon nan ta tabbatar da za a yi ta. Masu sharhi na ganin shugabannin biyu na iya matsa lamba don rage takun sakar cinikayya na ɗan lokaci, sai dai ba sa hasashen samun manyan nasarori a wannan tattaunawar.
To, wasu majiyoyin tsaro a Gabas ta Tsakiya sun ce Saudi Arabia ta kaddamar da wasu hare-haren martani kan Iran, wanda ke matsayin karan farko da ƙasar ke mayar da irin wannan martani tun bayan faro yaƙin Amurka kan Iran, lamarin da ya sanya fargabar sake faɗaɗuwar wannan rikici. Duk da yake Iran bata tabbatar da wannan hari ba, amma wasu majiyoyi daga cikin Tehran sun ce tabbas an kai harin a yau, lamarin da ke sake tabbatar da sauyawar matsayar Saudiya wajen kare kanta daga hare-haren Iran. Kafin yanzu dai Saudiya ta ki mayar da martani, sai dai ta ce haƙurinta ka iya ƙarewa a kowane lokaci. Akalla mutane huɗu suka mutu a wani sabon hari da Isra'ila ta kai Lebanon da tsakar ranar yau Laraba, ciki har da ƙananan yara guda biyu, kamar yadda ma'aikatar lafiyar ƙasar ke shaidawa. Harin da ke zuwa duk da tsagaita wutar da Amurka ta shige gaba wajen kullawa tsakanin ɓangarorin biyu. Jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ta masu matsakaicin ra'ayi a Faransa ta amince da tsohon firaministan ƙasar Gabriel Attal a matsayin wanda zai mata takarar shugabancin ƙasa yayin babban zaɓen da ke tafi na shekarar 2027. Bayan babban taron jam'iyyar na jiya Talata ne kashi 91 cikin 100 na mambobin jam'iyyar suka amince da takarar Attal a jam'iyyar wadda ke fuskantar koma baya. Attal, wanda na hannun daman shugaba Emmanuel Macron ne, na da daga yanzu zuwa ranar 1 ga watan Oktoba don kaddamar da takarar tasa a hukumance.